Muke tsoro idan Kano ta faɗa hannun irinsu, halin da Kano za su shiga da 'yan Kano za su shiga, domin babu kishin Kano a ransu. Abin da muke fata a sami 'yan Kano irin yadda Sayyidina Rasulullahi yake ƙaunar Maka, yake kishin Maka, saboda iyayensa da kakanninsa 'yan Maka ne, kuma yake baƙin cikin barin Maka. To Abba ba ƙaramin mutum ba ne, dan malamai ne ta ɓangaren mahaifiyarsa, dan sarakai ne ta ɓangaren mahaifinsa. Kuma Allah ne yake tare da Abba, kuma Allah ne ya kafa Abba, kuma babu abin da ya samu Abba. Wa makaru wa makarullah wallahu khairul makirin.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Honorable Ismail Murtala Zawa'i.
Me ke tafe da kai?
SSA Media Awareness. Abin da yake tafe da ni, duk da kwana biyu mu zo mun gaya wa al'ummar jihar Kano halin da ake ciki ba, to amma gangara ta taho. Bi ƙudurar ta'ala muna kira ga al'umma, abin da aka saba ana yi shine addu'a, kuma addu'a Allah ya karɓe ta. Muna kira ga mutane a cigaba da yin addu'a ba dare ba rana. Allah zai karɓa kuma Allah zai amsa, kuma Allah ba zai ba al'ummar jihar Kano kunya ba.
Amma an ce addu'ar fa yanzu talakawa guda biyu suke, ɗaya ta idan Gawuna ya nasara Allah ya kashi lafiya, ɗaya kuma ta maganar waɗanda aka rushe wurare da sauransu da ba su ji daɗi ba.
Ai ba na zaton Gawuna zai nasara. Shi shugabanci ko wata dama ko mulki in Allah ya baka, in dai ba da hanyar da ka biyo ta alheri ko ta niyya da Allah ya zaɓe ka ba ka samu, to ai wannan ba nasara ba ce, jarrabawa ce. Duka shugabanci da Allah ke ba mutum jarrabawa Allah yake masa. Injiniya Abba Kabiru saboda Allah ya bashi wannan dama a ɗawafi a harami ya roƙi Allah cewar wannan kujera da Allah ya kawo masa a 2019 aka ƙwace, da kuma 2023 ake nema a ƙwace, ya roƙi Allah, Allah ya bashi, kuma Allah ya bashi. Kuma yau ba Abba ne yake kuka ko yake nadama ba, al'ummar jihar Kano ne maza da mata da ƙananan yara har na goye, yaron da izo duniya yau ina jin daɗin Abba, domin magabatansa da suka kashi duniyar ko suka yi sanar zuwansa duniya suna jin daɗin Abba. To kaga Gawuna kuma yau duk wanda ka sani, wala tsoho wala yaro wala matashi, ba murna yake da karɓar da Gawuna zai wa mulkin jihar Kano ta hanyar haramun ba. To irin wannan da kuke cewa wai kamar Gawuna zai alheri ne ko kaza ne, to shi akan kansa a zuciyarsa ba daɗi yake ji na wannan abin da yake so ya faru ba akan kansa.
Wai idan Gawuna ya zo,
Ina so in kai ka a baya, mu mun yi aiki da Ganduje, ina kawunsila a ƙaramar hukumar Gwale. Tun da Ganduje shigo zaɓen 2019 ta hanyar haramun har iga ba ka ga min rana ɗaya da Ganduje ji daɗin wannan mulki. Shekara 4 da muka yi babu wani talakan jihar Kano da ji daɗin gwamnati. Domin me? Bala'e ne iri-iri, duk ayyukan da Ganduje ɗauko zai yi ba wanda ya yi, haƙoƙin al'umma ba wanda ya biya, kama daga ma'aikatan gwamnati a cikin musiba suka gama. Amma zuwan Abba wata 6 ba wani ma'aikaci da baya jin daɗin aikin gwamnati, ba wani ɗan fensho ko mai haƙƙi da a gwamnatin Kano ba a biya shi ba ko ana shirin biyan sa. Ɗan kwangila da suka yi aikace-aikace a ɓangaren majalisar dokokin jihar Kano da ɓangaren ayyuka da ƙananan ayyuka tun daga zamanin Kwankwaso zuwa Shekaru zuwa Gandujan, ba wanda Abba bai ɗau layin biyan sa kuɗinsa ba. Kansuloli da suka zo suka yi aiki a zamanin Kwankwaso, Ganduje ya gaje su, accommodation ba ta ba su ba. Amma yau Abba bayan haƙƙinsu ya ɗauko haƙƙinsu na accommodation da ake ba su duk shekara ya biya, ya fara biya kuma zai shiga da biya. Yau ciyamomi da suke kai da kansiloli na yanzu Ganduje ne zaɓe su, da mu da muka yi a baya Ganduje ne zaɓe mu. Abba yana fulanin ɗin cewa ya zai biya mu haƙoƙin mu. To ina kira ga dukkanin talakan jihar Kano da duk mai haƙƙi, ko APC kake ko baka siyasa ko kana siyasa, ka dage ka ci gaba da yi wa Kano addu'a, ka ci gaba da yi wa Abba addu'a. Abba i wanzu a jihar Kano.
Amma me bambanci idan Gawunan nan ya zo ne kun ci zaɓe ya je kotu ya ƙalubalanta.
Wai kana magana Gawuna ya zo. Ba ike fatan Gawuna ya zo.
Idan aka ba shi nasara ai duk ba bambanci, duba da 2019 ma haka aka yi.
Magana fa magana fa ake ta mutanen Magana fa ake ta 'yan Kano waɗanda suke mazauna, wanda Allah ya halitta a Kano, ya halitta iyayensa a Kano, kakanninsa a Kano, hula sama da 10. Ka ringa magana mazauna Kano waɗanda a Kanan idan ka ce su yi magana ɗaya, biyu, uku, babu.
Amma a haka ya fito takara kuma aka zaɓe shi, wanda ko kotu ma cewa ta ba 'yan jam'iyya ba
Ba wannan bace ita Kano dama Allah ba gori muke ba. Duk damar da isamu ya riƙe ta ciyaman ta kwamishina, mun taɓa masa gori ko mun taɓa masa wulaƙanci?
Abin da muke tsoro, idan Kano ta faɗa hannun irinsu, halin da Kano za su shiga da 'yan Kano za su shiga, domin babu kishin Kano a ransu. Abin da muke fata, a sami 'yan Kano irin yadda Sayyidina Rasulullahi yake ƙaunar Maka, yake kishin Maka, saboda iyayensa da kakanninsa 'yan Maka ne, kuma yake baƙin cikin barin Maka. Ni na san 'yan Kano yanzu da suke cewa yau idan Gawuna zo za su haƙura da Kano sai bayan ya gama. Ba wani muke fata ba, magana muke kowa da gani a Najeriya a Kano yana da gari. Gawuna asalinsa ɗan kogi ne, kogin nan ita zai kishi, ko mutane za a ebo ba gori muke musu ba. Idan ba ka mata ba, kwana kwanan nan Yahaya Bello, wanda muna fata ya zama shugaban jam'iyya, ba kabilanci muke ba, amma zuwa ya isa Dangote a gaba da Abu Samadu saboda 'yan Kano ne.
Amma wai a haka ya fito takara ka zaɓe shi, duba da ku kotu ma cewa ta bayan jam'iyya ba.
Kamfanin Ina fa so in gaya ma, Abu Samadu ya mallaki fili a kogi, zai kamfani, amma saboda matsi da haraji da wulakanci ya ce ya ma haƙura da filin. Amma mu Kano ba mu san kanmu ba. Irin waɗannan abubuwa muke su buƙata. Duk ɗan jihar Kano, ba gori muke Kano ba, duk wanda gani a Kano an yadda Kano zuwa aka yi aka kafa garin, amma garin da aka fa sama da shekara 500, kakannin Abba shekara 500, kakanninmu shekara 500 muna Kano, ka san ba mu da inda ya fi Kano.
Bahaushe ya ce in Laila ta ƙiya koma bashi. A kunya a baya Kwankwasiya, yanzu ma gashi kun ɗan yi na ɗan wani lokaci. Me yasa ba za ku ba wa Gawunan shi ma dama ya jarraba talakawa su ga irin kamunsa ba?
Ba fa hana shi aka yi ba. Allah ne Allah ne baya son Gawuna da shugabanci, domin bai taɓa cin zaɓe ba.
Amma gashi ya je kotu kuma an bashi nasara.
Wannan kotu ai bata bashi nasara ba. Kotun farko ma da ta zo ta yi hukunci, hukuncin da aka yi babu shi a tsarin Najeriya, domin Supreme Court da kanta ta ce maganar ƙuri'a ko maganar wani ɗan jam'iyya ne ko ba ɗan jam'iyya ba a hukuncin Najeriya haramun ne wata kotu ko wani alƙali ita tabbatar da wannan.
Amma bata haramta maganar sauke ƙuri'u ba, kuma shi aka muku wanda wannan ne ya bashi nasara.
Babu shi. Gashi a duk shari'un da ake a nan a jihohin Najeriya, me aka yi? Wani hukunci ka gani cewar an ƙwace wa gwamna cewar a'a saboda zuba ƙuri'a ko rashin ƙuri'a? Wannan abu ne na INEC tun a filin zaɓe, tun a wurin haɗa zaɓe, tun a wajen ake wannan tsarin a gama da shi a shigo a faɗi zaɓe.
To amma ya aka yi ko aka muku a nan jihar Kano kuma gashi kun karɓa kuka ɗauka ƙara, yanzu kuka ƙara ɗauka ƙara?
To mu alhamdulillah muke wa mutane da yau Injiniya Abba Kabiru Yusuf zai zo Kano ya kaddamar da ayyukan alkhairi a Ɗan Agundi da Tal'udu. Duk da an riga an gama komai, wasu abubuwa na aiki a Abuja suka tare shi, amma cikin yardar Allah a kowane lokaci mai girma gwamna zai zo ya kaddamar mana aikace aikacen da al'ummar Kano suke buƙata. Mai girma gwamna ya shirya, yau gashi da an yi ban burzu da komai, amma yau duka 'yan kwangila na shekara 30, na shekara 20, na shekara 10 magana suke suna bin haƙƙi a jihar Kano a biya su, saboda sun ga Abba mai kishin Kano ne, mai ƙoƙarin ya biya ni. To waɗannan abubuwa masu sauƙi ne. Abin da nake so in ja hankalin mutanen da kawo su aka Kano cin arziki, irin su Aruwa, irin su Musa Ilyasu, duk abin da suke yaɗawa ko cin zarafi ko cin mutunci, za ka ji Musa Ilyasu ya shigo a satin nan yana magana akan wannan aiki da za a ƙaddamar, saboda bai san yadda lissafin aiki yake ba. Za ka ji Aruwa yana magana, har ya ɗauko magana aikace-aikace na hukumar zuba haraji ta jihar Kano, Kano State Investment, yana magana akan MD, wanda MD gaba ɗaya bai fi wata 5 ba, kuma hukumar wannan gidan da kuɗinta da gwamnati ba a ƙarƙashin gwamnatin jihar Kano ke ba, a kamfani ne mai zaman kansa, kuma suna da dokokin gidan waɗanda suka ba da dama duk MD shugaban da ya zo za a sai masa mota, za a haɗa mar duk abin da yake buƙata na ci gaba da aiki da kwanciyar hankali. Amma Musa Ilyasu ya zo yana magana wai motar ma da yake hawa, saboda shi a kansa aka fara hawa mota a gidansu, bai san yadda ake hawa mota ba, sai da izo gwamnatin Kwankwaso, yana bin Baba Kwankwaso ya ci amanar su, izo ibiyo shi dan Hassan ya ci amanarsa, ibiyo Shekaru ya ci amanarsa, ibiyo Ganduje yau tsakaninsa da Ganduje cin amana ne.
Wannan ba ka gani sunnar siyasa ce, shi ma Kwankwason mutum nawa yawa haka.
To Musa Ilyasu da bai taɓa ƙaunar Gawuna ba, bai taɓa san Gawuna ba.
Amma aka fahimci shi suke cewa kwamanda ba.
Musa Ilyasu ya rabu Talasalan Garo ne, kuma har gobe su suke cewa idan an Gawuna ma zo su za su jagoranci rigima a majalisa a cire Gawunan a sa Murtala. Su Musa Ilyasu duk suna da ci masu kiwon abun. To waɗannan su ne mutane duk tafiyar su gaba da cin amana ce. To da wannan zaka yadda wa zai ƙara da Musa, mutumin da izo yake zagi Shekaru, duk alfarma da Musa yayi cewar ya je maka, ya kai wana maka, ya kai iyayensa maka, ya kai ɗan uwansa maka, duk alfarma Shekaru ce. Amma shi ne ke zagi Shekaru, yake cewa Shekaru wai abokinsa ne.
Menene saƙonka na ƙarshe?
Saƙo na ƙarshe, muna so da al'ummar jihar Kano a cigaba da addu'a, a tsaya akan Injiniya Abba Kabiru Yusuf, dan Malam Kabiru, Malam Kabiru dan Malam Aminu, Malam Aminu dan Malam Yusuf Galadiman Kano, Malam Yusuf Dan Maje Karofi sarkin Kano, Maje Karofi ɗan Ibrahim Dabo, sarkin Kano da farko bayan Suleiman a da Fulani. Duka mahaifin Ibrahim Dabo malami ne, attajiri ne, manomi ne. Kakan Ibrahim Dabo haka. To Abba ba ƙaramin mutum ba ne, dan malamai ne ta ɓangaren mahaifiyarsa, dan sarakai ne ta ɓangaren mahaifinsa. Mu Allah ne yake tare da Abba, kuma Allah ne ya kafa Abba. Mu babu abin da ya samu Abba. Wa makaru wa makarullah wallahu khairul makirin.